5,000 5,000, 50,000 50,000 ko 100,000 100 in baka, ya zama miliyan 1 kenan. Ya halatta in ɗauki miliyan 1 yanzu in danƙa maka, sai nan da sati 2 ka bani. Ya halatta, domin wannan ta iya faruwa, kuɗin da za ka yi aikin na nomar baka da shi, yadda za a yi cire, a yi gyara, a yi komai baka da shi. In aka bari sai ya zamanto ka wani za ka karɓi bashi sai ya gagara, amma in siyan masa da abincin za ka yi sai ya iya yarda ya baka. To shari'a don ta sauƙaƙa sai ta halatta irin wannan mu'amala. Ba fa wai an yi da dan abinci ya tsada a kasuwa ba ne, an yi dan manomin ya samu sauƙi wajen yin aikin noma, sannan ya sai da abincin da sauƙi. Da Allah an fahimta, shine dalilin wannan ba da damar. To yanzu an siya a irin haka, ba shi da kuɗin da zai ƙarasa aikinsa, na ba shi miliyan 1 don ya cire, ni ko ya bani buhu 10 na wannan shinkafar. Ba wai fa asali irin yadda ake na yanzu, na baka kuɗi ka shuka, ni kuma za ka bani buhu 100 a cikinta ko buhu 50. Wannan bai halatta ba, haramun ne, ai gaibu ne wannan. Ya nasa ne yayi, ba wani ya bashi ba, shi da kansa ya duba cirewa ne wataƙila ya gagara, me kawai karɓa shi, to ya siyar maka da buhu 10, kuma an tabbatar za ta yi buhu 50. To ba laifi ya siyar maka da buhu 10 akan dubu ɗari ɗari don ya samu kuɗin da zai mai aikata wannan gonar har ya cire, don gudun asara. To na siya buhu 10 na wannan shinkafa, sati 2 na cika sai ya zo, ni ko babu wannan shinkafar ko shamfarerar ba ta ƙarasa ba misali. To yanzu yana zuwa sai ce to ga kuɗinka, abin nan fa bai yiwu ba. Shikenan, shine iƙala, na yadda na karɓa, iƙala kenan. Amma to yanzu gashi bata ƙarasa ba sai nan da sati 2, kaga na ƙara amfanuwa da me wannan kuɗin da tsawon lokacin da na ɗauka. To wannan aka ce baya halatta, wannan ba sunansa iƙala ba. Kawai a take in bai yiwu ba to a dawo da kuɗi. Don Allah an fahimta? Idan ko suka aikata ko wani yana neman ragi a cikinsu, fa'ala zalika bai'an, shine a matsayin ciniki, da ni da kai mun yi a matsayin ciniki ne muka kulla na wannan shinkafar a zuwa sati 2, ciniki muka kulla ni da kai. Wa inna ma urkhisa fil iqalati, an yi rangwame a irin wannan mu'amalar, an yi rangwame ne a irin wannan a iqala. Yanzu an fahimci wannan iqala wa shirki, sai kuma shirki. Shirk ba fa shirka irin ta wayannan mutane masu kafirta mutane ba. A malaman fiqh sun ce shirk me suke nufi? Ka gani abin da muka faɗa ran nan, kullu ilmin sal anhu me ahlahu, ko menene ne in za a yi a tambayi ma'abotansa, komai in za a yi a tambayi ma'abotansa. Shine ma ta sa aka ce maganar da aka faɗa ta Sayyidina Ali, wasu suka ce Sayyidina Huzaifa.